Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau, kamar yadda kuka sani, shirin da ke sanar da ku halin da wato kasuwanci yake kasancewa, musamman a faɗin ƙasar nan gabaki ɗaya, inda a wani lokaci mukan taɓo wato yanda ƙasashen ƙetare su ma suke tona wainarsu akan harkar da ta shafi kasuwanci, inda wani lokaci kuma mukan sanar da ku yanda take kasancewa akan hawa da saukar farashi da ma irin ƙalubalen da 'yan kasuwa ke fuskanta da ma nasarorin da suke samu. Kuma muka muku bayani sosai akan irin sauye-sauye da ake samu, musamman daga masana'anta daban-daban, inda a wani lokaci ma shirin yakan yi duba akan harkar da ta shafi tattalin arziki. Kamar da kuka sani, sunana Abdulbasit Haruna, kuma yau ma ina tare da babban bako wanda tare da shi ne za mu kasance a cikin zauren na shirye-shirye a yau. Sai dai kuma kafin shirin ya karasa, ko kuma kafin shirin ya dora, wato za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin a yau zai dora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci ma yau. Kamar yadda kuka sani, na ce muku yau ina tare da bako kamar yadda muka saba kasancewa da shi a cikin shirin, wanda ba kowa ba ne face Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, wanda tare da shi ne za mu kasance a cikin shirin kamar yadda muka saba. Kuma yau za mu yi duba ne akan wato harkar nan da ta shafi sana'ar nan ta fawa, wanda a kwanakin baya mun taɓa yin shirin akan haka, kuma wannan lokacin ma mun ga cewa lokaci ne da ya kamata mu ƙara waiwayar sana'ar don mu ji halin da ake ciki. Idan muka duba akan wato sana'a ce da take da ɗimbin faɗi, kamar yadda kuka sani, sana'a ce da take da ɓangarori daban-daban. Akwai wato ɓangaren masu fiɗa, akwai masu yanka, akwai masu sai da nama, akwai masu sai da akuyoyi, akwai masu sai da rago, akwai masu sai da wato hadda ma za mu duba magana da ta shafi hadda masu sai da kaza da ma masu sai da shanu a cikin shirin kamar yadda muka saba, wanda kamar yadda aka gaya muku sana'a ce da take da fanni daban-daban. Comrade, ina maka barka zuwa cikin shirin na kasuwancin mu a yau.
A wasu barka da tashi lafiya.
Wallahi alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Ya fama da jama'a, ya ko da yake kwanaki na ce an maka rawani ka zama shugaban kasuwanci, sarkin kasuwa.
Gaskiya ne.
To Allah sa alheri.
San mutane sun yi ta tambaya ta, ina comrade ya shiga, ina comrade ya shiga.
Mutanen Bauchi ne suka ɓoye ni.
Ko a shirina na kasuwanci, a shirinmu na fagen wasanni, wato a ranar Litinin da ta gabata, sai da aka yi ta tambaya ta Kai wani ruwa yake cin wai ya ga an yi nasara akan ƙungiyar ku, shine ke tambaya na kai.
Allah sarki. Na gagare ba.
Shine nake cewa to kai ya damu, za mu haɗu a cikin shirin maybe ranar Laraba ko kuma Juma'a.
Insha Allah. Insha Allah.
To comrade, ka ji dai shimfiɗar shirin. Kamar yadda muka sani, a kwanakin baya mun taɓo harkar nan da ta shafi sana'ar Power.
Power.
Sai kuma gashi a daidai wannan lokaci za mu ƙara waiwaya akan ita wannan sana'a.
Insha Allah.
Idan muka duba irin ɗimbin wato alherin da ke cikin wannan sana'a, wanda masu kallo da dama wasu a wannan lokacin kaya bayani sosai, inda muka fara daga kan ita kanta sana'ar har kaiwa irin nasarorin da mutane da kuma irin ɗimbin matasan da ma ta zama musu garkuwa a daidai wannan lokaci a ƙasar nan.
Haka.
Idan muka duba wannan sana'a daidai wannan lokaci, za a ga cewa sana'a ce da mutane bila adadin ke yin ta, musamman ba wai iya wato arewacin Najeriya ba ne kawai suke wannan sana'a, kudu har da ƙasashen waje ma za ga cewa duka suna ta'ammali da abin da ya shafi nama. Me za ka iya, ko kuma ce wani irin ƙarin haske za ka iya ma masu kallo musamman game da wannan sana'a, saboda su san ma me ake nufi da sana'a, me ma sana'a ta kunsa?
To alhamdulillah, wato har kullum ita sana'ar fawa, kaman a kwanaki mun kai bayani cewa an kaje ta wasu ɓangare ta arewaci kamar Sokoto da an ce rinjawa ko barunje idan mutum ɗaya ne. So saboda haka ita wannan sana'a sana'a ce wanda take ɗauke da wani tarihi mai nisa kuma mai albarka, wanda albarkan ta ya jawo duk ɓangare na duniya ba wani ɓangaren da babu shi. Ba mata ba maza a sana'a, sannan babu kamfanoni, babu local wajaje. Kamfanoni suna harkansu ta ɓangaren sarrafa shi ta wajen gwangwami, kwali ko ta ina. Ta wani ɓangare za ga ana shanya shi ya bushe ana amfani da shi. Mu a Afirka ma akwai masu zuwa siyan shi a waje local waje, kamar misali a kasuwanni kenan ko abatuwa da ake. To ita wannan sana'a gaskiya sana'a ce wanda take da inda gwamnatin Musamman mu yi magana mu a Najeriya, da gwamnatin ƙasanmu na Najeriya ta hasko kamar da muka faɗa a baya, ta dubi wannan sana'a, albarkan da yake cikin shi da irin yadda take tara al'umma, matasa, mata da matasa a ciki, ta rungumi abubuwa da dama wanda ta rage wa gwamnati nauyi a jiki saboda albarkan da yake, kuma kowa yana samu, ana kuma ana samun amfani a jiki.
Mm. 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 Mm.
In ka duba aka harkar fawa, za ka ga dukkan dabbobin da suke ake Allah ya halicce su da dama, musamman in ka duba ɓangaren da musulmai da kiristoci ya zama halal ne, dan da dama akwai a musulmai da kiristoci wanda aka ga kusan naman da suke amfani da shi kusan iri ɗaya ne.
Mm. Mm.
Kuma akwai wanda in ka bashi wani irin kalan naman ma, in ba ya ga irin wannan kalan ba ci ba. To sai mu duba irin kalan da su rinjawan ko kuma mahautan suke amfani da shi, shine kama daga kan saniya, rago, tinkiya, akuya, ga raƙumi zuwa shanu haka.
Mm. Shanu.
To kaga idan aka zo aka ɗauki saniya, ita ce wanda duk mutane suka fi gane cewa mahauta sun fi aiki da yanka saniya.
Mm.
Ita saniya ita kanta tsayuwanta da tsayuwanta zuwa ƙarshen ta albarka ne a ciki.
Mm.
Amma da muka yi magana a baya, ƙahonta ana amfani, akwai wanda su sana'ansu ƙaho ne,
Mm.
wasu sana'ansu fatanta ne, wasu sana'ansu naman jikinta ne, wasu ƙashi ne, wasu hanji ne.
Mm.
A hanjin ma kayan cikin wanda aka samu wani ƙoda yake sayarwa, wani hanta yake sayarwa, wasu kashin ana tara ana sayar, taki ne.
Wasu har kashin ma suna Mm.
Daidai war haka yanzu damuna ya shigo, daidai amfaninsa kenan. Wani safaran abin da yake kenan kashin saniya. To kaga albarkar da ake nufi kenan, ita saniya ba a zubar da komai a jikinta.
Mm.
Kaga wanda za a zubar ɗin kenan shine kashin. To kaga shi ma abin amfani ne, kashi ma ana amfani da shi. To saboda haka in ka duba ɓangarorin da mahauta suka raba, suka yi pieces a jikin saniya, kowane ɓangare na ɗauke da al'umman da suke kula da wannan ɓangaren, section section ɗin.
Mm.
Akwai wa'inda sashen su nama ne, akwai wa'inda sashen su wa'innan kayan da muka kasa kashi kashin nan. To kowanne sai ka duba yawan matasa da matan da suke jikin wannan ɓangaren. Ai in ka duba kowace ƙasa ne an rage, in ba irin mu ƙasan da muke da al'umma mai yawa ba, sai ga ai an rage wa gwamnati ma ma'aikata.
Mm. Mm.
Saboda na farko suna samun daily income, suna samun kuɗi ne na kullum suke samun shi, ya ishe su iya rayuwarsu. Daga cikinsu a ciki ne aka samu graduate graduate na 'yan makaranta ko ta wani fanni a cikin wannan power suke.
Tabbas. Mm.
Saboda wannan kuɗin da suke kasuwanci, wani wanda ya kama sana'an ƙashi yake yi, gashi nan da shi yake biyan karatu, yake riƙe da iyalinsa, yake taimakawa kowa a gida a kan wannan ƙashin.
Mm.
Zaka samu wani zai fito a rana zai samu 2,000, 3,000 a cikin a wannan harka.
Mm. Mm.
Ba ruwan shi da harkar nama, ba section ɗinsa ba ne, shi ƙashi ne section nashi.
Mm.
To ɗauki albarkan da yake cikin wannan abun, baka zuwa fawa ɓangaren fa ka ji ma ana kuka. Kuma a baya mun magana albasa, ga saniya a kawo ta na naira miliyan 1, 700,000, 600,000, amma za a yi pieces pieces ɗinta, mai ₦200 ya siya, mai ₦1,000 ya siya.
Mm. Mm.
An yi pieces ɗin kasuwan gaba ɗaya, kuma ana buƙata a refunding back wannan kuɗin.
Kaga sai wanda suka iya kenan.
Sai wanda yake da suka iya ka abin nan. Kuma ana neman profit a ciki, ana neman riba.
Gaskiya. Mm.
Kashi ya fita, hanji ya fita, wannan ya fita, wannan ya yi can da shi, wannan ya yi can da shi, kuma za a returning back kuɗin nan ya dawo a dunkule, kuma wancan ya samu riba, wancan ya samu riba, wannan ya samu riba, kuma kuɗi ya dawo a haɗa kuɗin saniya ta sake dawo.
Har da riba.
To sabuka wannan abun kuma kaga ya shi zai nuna ma cewa sana'a ce waɗanda aka gada iyaye da kakannu.
Mm.
Saboda dole in ka dubi wani abu sai kaga an kocin mutane, an inheriting nashi, misali an gada. In ka gada dole ne ka taso ka baka shiga irin abun kai tsaye kace zaka gane wannan lissafin. To idan ka dawo kuma a ciki, bayan an gama sai a zo fannin kuma wa'inda suke dafawa, wanda suke gasawa, wanda suke yin kilishi kamar da muka faɗa a wani shirinmu na baya da a shimfiɗan shirin ka faɗa.
Mm.
So wa'innan su ma suna nan suna zaman jira. Wa'innan fa da muka fara magana masu amfani da ɗanye ne da kuma wasu ƙashi da su waye.
Mm.
Sannan masu dafa wanda al'umma zo su siya ₦50, mai ₦100 a miya, mai yanka kilishi, mai yanka balangu, mai yin tsere, su ma fa section nasu daban.
Mm.
Su ma kuma wasu ɓangare ne wanda suka rage wa gwamnati zauna gari banza. In an gama duk wannan yanke yanken a jikin saniya, sai shi ya zo sai kilo 2, kilo 3, sai ya je ya gasa ta, ya yi tsire.
Mm. Yes.
To a haka shi ma nashi income din zai zo. Wannan zai zo ya balangu da shi, shi ma nashi income din zai zo. Wannan zai zo siyo kayan mai miya, mai dafa abinci a hotel, za ta zo ta siya ita ma.
Mm.
Ita ma a nan za ta samu nata riba. Sannan tana da ma'aikata ita ma, shi ma wancan yana da mai ɗauka masa talle, yana da wannan. To in ka duba albarkan da yake ciki, Inda kuma babu kudu, ba arewa, babu yammaci, babu gabashi, duka idan ka je Igbo land, ka je yankin Ibo, ka je yankin Yoruba, ka je yankin Hausawa, duka iri ɗaya ake.
Gaskiya.
Yanzu gari ya waye, duk kasuwannin da yake Najeriya, jihohi 36 da Abuja 37, local government 74 nan, ko ina ana harkan nan, harkan fawa. Yanzu gari ya waye, ana yi, masu biki suna zuwa su siya, masu suna suna zuwa su siya, masu bikin mutuwa, misali na burial, su ma suna zuwa siya, masu aikin masu sayar da abubuwa, abincin hotel, kowa na siya. To saboda haka sana'a ce wanda ta zo take da albarka. Wannan ɓangaren saniya kenan.
Kaga fatan ma ana yin ganda da
Fata, ana yin ganda. To kaga shi fata, kamar da ka ɗauko ka ce fata ana yin ganda, akwai waɗanda kuma rayuwansu ya ta'allaka akan gandan ne, kamar da kai magana yanzu akai.
Musamman yankin kudu.
Yankin kudu, su abin da suke amfani da shi ganda.
nan sun fi amfani
Sannan kuma gandan nan yana da wani mahimmanci a wajensu wanda sun ɗauke shi in babu shi, wanda wasu ba za su ma ji daɗin misali harkar tafiyar da harkokin rayuwarsu don cin abincinsu ba, domin naman wasu su ɓangare ma akan gasa mu, akan babbake ita kanta saniyan ne domin a yi amfani da naman haɗe da fatan wasu ɓangare, wasu ɓangare kuma sai an yaɗe ta, an feɗe ta, an cire fatan daban. To saboda haka ita wannan sana'a, abin da muka yi ta duba shine sana'a ce wanda ba in ba masana sun fito sun ƙididdige mana shekarun fara fawa ba, to za ka yi mamaki.
Sana'a ce da ta samo asali tun lokacin annabawa.
ta sama asali Annabawa. To saboda haka a wannan zamani ya kamata mu kuma ita gwamnati ta duba ta ga akwai da dama abubuwan da sana'an fawa ya rage wa gwamnati. Yau in ba fawa, ɗimbin matasan nan, miliyoyin matasan da suke fawan nan, ya za ka yi da su? Shi ne makaranta, shi ne rayuwar shi, su ne komai. So in gari wayan nan sun tattafi kwata, sun tafi kasuwa, sun tafi harkokin nan, baka ganin su. Ba sa neman albashi a wajen gwamnati, ba su neman wani kwangila a wajen gwamnati, kwangilansu kenan fawa. Ashe wannan sana'ar fawa sana'a ce wanda gwamnati ya kamata ma, in ma wani sashi ya kamata a yi wa musu a ɓangaren gwamnati wanda za su dinga kula da wannan sashen, saboda asara yana shigowa ciki. Yau idan ka sayi nama, idan bai ƙare ba, a shirinmu da ya gabata wanda ka faɗa a shimfiɗan shirinka, an yi magana wajen irin asarar da suke samu wajen rashin inganta musu wajajen sanyi, kawo musu abubuwa da dama wanda zai taimaki shugabanninsu, wanda zai inganta musu kayansu ko da bai ƙare ba. Sannan kuma yanda za a yi importing kayansu zuwa wasu ƙasashe idan har ya zamanto cewa hakan ya faru, domin ƙasashen da suke nan a Afirka din, a Europe ɗin, akwai waɗanda ba su da ƙarfin dabbobin da muke da su mu musamman a nan Najeriya, Wanda suna buƙatar naman.
Tabbas.
Yanda mu yanzu zaka je ka ga naman ko ta ina, akwai ƙasashen da ba su da wannan dabbobin, wanda in an ɗauka aka kai musu ɗan ƙaramin madadin a ce ya lalace, gwamnati ta shigo ta taimaka, sai ga ana kaiwa wasu ƙasashe, asara bai shigo ba. Sannan gwamnati ta shigo wajen inganta kayayyakin sanyi, madadin a ce 'yan kasuwan ne kaɗai suke ƙoƙarin kawo cold room ɗin wajen gidan sanyin, to sai a ce gwamnati ma ta shigo ciki ta haɗa kai da dan domin idan gwamnati na so ta yi nasara akan duk al'amari da ya shafi misali fawa da ake, sai ta haɗa kai da shugabannin mahautan na fawan, wa'inda su ne suke kula da ragaman ɗumbin miliyoyin matasan nan da suke da masu sayar da abubuwa, da duk wani rikici da duk abin da zai zo. Yanzu kai ka kawo saniyanka, ni na siyi saniya, ban baka koko ba, na yanka, asara ya shigo. Kaga dole da manya a ciki wanda za su sasan, za su gyara abu, kuma still a sake kawowa, a sake yanka, a cigaba, har kuma a zo a sasanta. Saboda haka in aka kawo wajen da za a ajiye wa'innan naman wanda zai zamanto cewa ko da zai lalace, ko da bai ƙare ba, to ba zai lalace ba. To amma idan ya kasance cewa babu irin wannan wajen, mutum bai siyar ba kuma ya rage, wajen da za a kai za ga ya kasa korin. Wani lokaci an kai za ka in ka shiga korin masa ga yana wari ma, saboda ya kasa, kuma an tara masa ɗimbin nama, sanyin ba zai iya wadatar da abun ba.
Zai wadatar ba.
Sannan a mutanen da suke zuwa sayan nama kuma akwai wa'inda su kuma naman ma in ya kwana wani bare ci ba, wani in ya je yana warin ma ba zai ci ba, haka asara ya shigo ciki. Saboda haka abin da muke duba shine idan har gwamnati ma bata sani ba, su shugabannin mahautan su daina ɗaukan kan cewa harkar fawa harka ce na local abu, kamar ita abu ne na gargajiya. A'a, su ɗauke ta sana'a ce wanda take da kima da daraja a duniya. Idan ka je ƙasashen Turai, kamfanoni da dama wanda suke sarrafa har naman nan.
A idan muka duba, comrade, akwai bayanin da wasu mahautan suke cewa Musamman a wasu kasuwannin da suke nan babban birnin tarayya Abuja da zuwa Nasarawa. Akwai wayanda suke magana cewa ba ƙaramin haraji suke tara wa gwamnati ba. A yaushe suna tara haraji mai matuƙar yawa, amma har yanzu ba sa ganin wani tallafi ta kowane ɓangare ko kuma wani taimako, musamman a ce wannan daga gwamnati ne wajen inganta musu wajen kasuwancin nasu, inganta musu wajen yankan da ma kawo wasu dokoki kuma wajen tsaro a inda suke tafiyar da kasuwancinsu. Komi sai dai su yi da kuɗinsu. Wato idan aka duba duk wajen da aka ce yana generating ko kuma yana akwai wani kaso na haraji da yake haɓakawa musamman ga jiha, to ya kamata a ce su ma akwai wani abu da ake musu don su san da cewa kuɗin da suke badawa ana ɗan ga amfanin da ake muku da shi, kuma ku kanku za ku je daɗin cewa idan aka ce ku biya za ka san cewa tabbas in ka ba da kuɗi ana yi.
yana amfani,
To akwai wanda suke cewa su har yanzu duk dai sai dai su ji tallafi tallafi, su ba su taɓa gani ba. Me za ka iya cewa da wannan?
To alhamdulillah, ka san a cikin muna cikin wannan tattauna akwai inda ɓangaren da muka yi magana muka dan shigo da gwamnati. Wa'innan suna ɗaya daga cikin korafin da 'yan kasuwan mahautan suke yi akan gwamnati har yanzu. Haraji kan kowa ya san aka idan ka shiga abatuwa, duk dabba da za a yanka akwai kuɗin ta yi. Duk wanda za a sa mata wuka a yanka ta akwai kuɗin harajin da ake biya. Akwai haraje-harajen da ake biya a kasuwanni. To kaga idan har daga matakin gwamnoni na jiha zuwa nan FCT ke na Abuja, wanda hukumomin da suke kula da nan Abuja, to ya kamata a ce sun zage dantse wajen inganta wa'innan abubuwan. Na farko, duk inda gwamnati take samun ₦100 ba ta wasa da wajen, ko ₦1 ba ta wasa da wajen. Saboda ashe to in dai gwamnati za ta samu haraji bayan abu biyu ya faru a wajen, sun kwashe ma'aikata 'yan makaranta zaune garban wanda ba su da aikin yi, sun kwashe su a jikin suna musu aiki, suna samu ba tare da sun damu gwamnati ba. Kaga sun rage ma rashin tsaro, saboda rashin aikin yi yana jawo rashin tsaro. Sun kwashe, sun rage wa gwamnati wani abu ma.
Tuna comrade, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ka dora daga inda ka tsaya. Masu kallon mu, wato kar ku sha'afa, kuna kasancewa da mu ne tare da wato a cikin shirin nan na kasuwanci a yau daga nan wato tashar ta Kaftan TV Hausa da ke watsa shirye-shiryenta akan decoder wato StarTimes a nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin mu a yau zai dora. A dakace mu. To barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci a yau. Kuna jin yadda tattauna mu da Comrade Sa'id Sambo Kaftan take kasancewa musamman akan sana'ar da ta shafi wato sana'a da ta shafi wato masu sai da nama da kuma dabbobin gabaki ɗaya kamar yadda kuka sani. Wanda kamar yadda kuka sani, wannan sana'a dai sana'a ce da take da ɗimbin tarihi kuma tana da wato ɗimbin alheri a cikinta, kamar yadda za ku gani musamman a cikin wato shirin ya fara zuwa ƙarshe zan sada ku da wani ɓangare domin ku ji daga bakin su, musamman su wayannan masana'anta. Comrade, na maka barka da dawowa cikin shirin na kasuwanci. To ka ɗauko bayani ɗazu kafin mu je hutun rabin lokaci, masu kallo za su so su ji a ina aka kwana.
To abin da nake nufi, sun tattare wa gwamnati abubuwa da dama, sun kwashe wa'annan matasa suna aiki, sun rage wa gwamnati zaune gar banza. Maganan zaman banza shi ke kawo rashin tsaro, to kaga babu shi. Sannan na biyu, ga haraji da suke ba gwamnati daga kwata har zuwa kasuwanni. To ya kamata a ce yanzu a ta teburin da ake kasa nama na da ka je ka shiga mahauta na warin na, ya kamata a ce duk inda kwata yake, mahauta yake, an yi gyara musu wajen, an yi gyara, an sa tile a wajen ya gyara, zama yana da tsafta, ba wari.
Teburan ya zama akwai ruwa steady, ko me aka yi a wanke.
Teburan su na ayi na zamani, ba irin na katakon da zai dinga komai dai a tsaftace su, za su gane cewa harajin da suke biyar nan, gwamnati ta san abin kuma ta taimaka musu, lalle gwamnati ta san da zaman su. To saboda haka wannan kuma sako ne ya kamata a ba da. Ita gwamnati dama takan yi abin kirki so tari, amma a dinga bincike 'yan aikan da gwamnati ke aikowa, shin suna kai sako wa gwamnati Gwamnati ta san irin wannan matsalolin, saboda haka ya kamata shugabannin mahauta su dinga buɗe irin wannan matsalolin da ƙananun mahauta suke kokawa a kai, sai a zo a inganta musu, gane harajin da suke bar wannan yana amfani tun daga kan abatuwa zuwa kasuwanni har zuwa wajen mayanka, sai a gane kan cewa eh, ga nasarorin da ake samu.
To wannan magana kenan. Kamar idan muka duba yanda ganin cewa yanzu lokaci ne na damuna, za ka ga cewa akwai wayanda suke ganin cewa a wannan lokacin farashin dabbobi kamar ya faɗi warwas, saboda sun yi hasashen da cewa a duk lokacin da ake ruwa, to masu kiwon ma sukan so su sai da dabbobin da yawa saboda su samu kuɗin da za su yi noma. Wanda kuma idan muka duba a wannan lokaci kafin lokacin damuna, mun ga irin hada-hadar da suka yi musamman a lokacin ƙaramin bikin sallah da a bikin ƙaramar sallah da ta gabata, wanda da dama lokacin da aka taƙaita rashin zirga-zirgar kuɗin nan, akwai wasu daga cikin mahautan da suka ce a wannan lokacin sun fi samun kuɗi sosai. Sai dai kuma gashi yanzu suna ganin cewa farashin ya matuƙar sauka warwas saboda yanayi na damuna. Me za ka iya cewa game da wannan lamari, ganin cewa idan muka duba yadda matsalar tsaro ta haifar mana da irin wannan matsala, wanda a kwanakin bayan ma manoman ba sa samun dama da ma makiyaya ba sa samun damar yin kiwo kamar yadda ya kamata da ma shiga inda su dabbobin ya kamata su samu abin da za su ci a daidai wannan lokaci? Me za ka iya cewa game da wannan lamari?
To alhamdulillah, ka san dama su mahauta da makiyayan duk lokaci sun san season season. Shi kuma wannan season din dama season ne wa'inda dama jama'a al'umma sukan duba kan cewa farashin dabbobi yakan faɗi, amma kuma inda ka duba a wani hannu kuma sai ga muna fuskantar sallar lahiya ne, wanda kuma in ka dubi lokaci ne kuma kaka ne na dabbobin yanzu, tunda yanzu tsakaninmu da sallar lahiya sauran kusan kwana 40 ne da wani abu. To saboda haka ko da ya faɗi warwatsin, ba zai faɗi irin yadda mutane suke tsammani a yanzu ba, domin mutane sun san akwai occasion yana zuwa, akwai biki yana zuwa wanda dolen ka sai ka siya. Saboda haka kuwa kaga tunda sallah na zuwa, to kaga kuwa dabbobin ba su ko da sun yi sauƙi a baya a wayannan 'yan kwanakin, bisa al'ada yadda aka saba gani wasu suna ta kiwo ta dabbobinsu yanzu domin dama zuwa lahiya. Ita kiwo dama abu biyu yake tafiya da shi dama, inda mutum zai lissafa kuɗin da ya kashe wajen abincin da ya ba da dabban ma, in an tashi ya gaba babu riba ma wannan. So amma abu biyu yake, biyu zuwa uku, akwai ga lada, ga kuma kuɗin ka zai zo a dunkule ba tare da kayan lissafin nawa ka kashe ba. To saboda haka ko da wani ya zo, wani akan duba tsadan ne da ake sayar da abun a lokacin, amma inda za a duba maka dabba saniya tun tana ɗan ƙanƙanuwa ake ciyar da ita har ta girma ta kawo wannan munzalin lokacin za a yanka ɗin, inda za a lissafa maka abincin da kuɗin da aka kashe ɗin, za ga eh cewa to abin ai shi bai tsada ba, amma lokacin ba a lissafin duk wannan wahalan da aka yi mata aka kawo kasuwa ɗin. To saboda haka zai iya kasancewa zai yi sauƙi, zai yi tsada, zai yi sauƙi, amma sauƙin ba da ake tsammani ba. Sannan kuma yanzu dabbobin ba su da yawan da suke da shi da sosai a arewa ko a Najeriya, domin rashin tsaron da kai magana akan nan ya ɗaiɗaita makiyayan, sannan dabbobin al'umma da dama an sace su. In ka duba da a arewacin Najeriya, zaka ga a ta matan cikin gida zaka wata tana da ƙananun dabbobi, tana da manyan dabbobi irin su saniya ɗin. Zaka mace a gida tana da saniya ɗaya, biyu, uku, huɗu, sama da haka ma tana kiwata, wanda yanzu garin zaman gari ya gagare su yin wa'innan harkokin ya. Saboda haka dalilin ma hauhawan farashin dabbobin ma yanzu saboda yawan su a kasuwa ba irin na da baya ba. Matsalolin tsaro da ya haifar da ya shafi wa'innan mutanen da suke da zamanto su suke kiwata wa'innan abubuwa, ya zamanto cewa yawan su babu a kasuwa. To kaga zai taimaka wajen tsadan farashin dabbobin a kasuwa. Sannan kuma a saukin da ake tunanin cewa zai zo din, ko inda babu sallah, babu sallah, to gaskiya za mu iya cewa daidai lokacin da dama akan siyar da su ne domin a yi shirye-shiryen zuwa gona, domin idan aka yi amfanin gona kuma bayan kaka yayi an sayar da kaya, sai a sake sayan dabbobi a maida kafin shekara ya zago. To amma yanzu muna fuskantar sallar lahiya, wanda al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya kusan mafi yawa zaka ga wanda yake da hali zai sayi dabba daga kan kananu zuwa manyan domin sallar lahiya. So saboda haka muna ganin kan cewa ko da zai faɗi warwas a wannan damu a wannan lokutan a tsakanin kwanaki 40 ɗin nan, to dole zaka ga faɗuwan ba zai kai irin yadda ake tsammani a kasuwa ba. Saboda haka ni ina ganin abin da ya kamata gwamnati ta yi a nan wajen shine, mun san tana ƙoƙari wajen shawo kan rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasa.
Wanda kuma rashin tsaron ya jefa abubuwa ya taɓa kowane ɓangare, har ɓangaren da muke magana na wannan fawa da makiyaya da dabbobin da ake. To, wanda muke so shine gwamnati ta ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari wajen taimakawa wajen wa'innan makiyayan, har su kuma mahautan ma da suke magana akan cewa wanda ga an zo kasuwa akan abin da bai kai ba, an ci mutuncin mutum yana kasuwa saboda wata alaka ta kuɗi ta haɗa shi da mai dabba ko wani abu. Kaga ya kamata a ce hukumomi ko shugabannin kasuwa sun tsaya mishi wajen ganin cewa ai ba sata yi ba, kasuwa ce kuma akwai faɗuwa, akwai asara. Hausa sun ce wai wukan da ya yanka maka ramamme shi zai yanka maka mai maiko. Wata rana za a samu riba, wata za a faɗuwa.
Kuma hannun da ya ƙirga riba
riba, wata zai ƙirga asara. To saboda haka bai kamata a ce dan kasuwa domin ya samu asara hukumomi su dinga bari ana zuwa ana kulle shi yana wani abu, sai dai in dan kasuwa an shaida kan cewa mutum ne ba nagari ba, wanda yana wasa da kuɗaɗen mutane, yana wasu abubuwa haka. To saboda haka tsaro da kulawa daga ɓangaren gwamnati da hukumomi ya shafi daga ɓangaren makiyaya har zuwa ɓangaren 'yan kasuwa, ya zamanto cewa akwai a sa ido a wajen kada su dinga wulaƙanta, kada kuma abubuwan ya dinga wulakantan su shine koma bayan kasuwan, sannan kuma shine tsadan abubuwan. Yau idan aka daƙile matsalan abubuwan tsaron ne, ya zamanto cewa dabbobin ka kawo ya kawo ka kawo ka dole ka yi sauƙi. Amma da an saba ganin dabbobi guda 1000 a kasuwa, sai zama ana kawo 500 ko 600 ko 100 wannan. Kaga dole ne kayan ya zama cewa masu bukatan kayan sun fi kayan yawa, dole kaya ya sauka. Sannan kuma mu muna da wata matsala a ƙasar nan wanda har yanzu kayayyakin mu ba mu da price control kusan, amma za mu iya cewa a ƙasar nan, wanda zai zama cewa kowa yana saka farashin da ga dama ne. Duk abin da ka ga dama a kasuwa kusan kake sa. Zai iya kasancewa wannan ka je ka ga yau da a ce akwai ita kanta saniyan ma in ta kai adadin shekaru kaza ko ta kai girma kaza, ka'ida baka isa ka wuce kuɗi kaza ba. Amma kowa na yi ne yadda ya ga dama. Sannan kuma matsalolin yana shafan daga ɓangaren shugabanni wanda suka kula da masu sayar da dabbobin da masu yanka ta, haka kuma gwamnati wanda da ya kamata muna mun shafa faɗa wannan shirin, duk inda harkar kasuwa yake ya kamata gwamnati ma ta saka masu sa ido a wajen, ta saka wakilanta a wajen, wanda duk abin da ake toyawa, wahalhalun da suke sha a harkar ya kamata gwamnati ta sani. Ribar da suke kai zama cewa riba kawai da gwamnati da su ake ƙirga, ya zama cewa haraji aka sa a gaba, gwamnati a bata kawai haraji ko ma me ya faru ya faru. Sauran masu 'yan kasa da suke kula da abu ya zama su suke shan wahala, ko kuma 'yan kasuwan su suke shan wahala. Ya kamata a ce ita gwamnati tana jin daɗi, al'umma masu sayarwa suna jin daɗi, masu siya suna jin daɗi. Saboda haka aiki ko gwamnati ita dama ba ita za ta zo, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ba shi zai zo aiki ba. Wakilai wa'inda ake ajiye su domin kula da sashin da aka ajiye su, su ne ya kamata a ce suna da wani sashi wanda suke bibiya su gane menene matsalolin mahautan nan, menene matsalolin makiyayan nan, menene yake sa hawan farashi dabbobin nan, me yake sa dabbobin ba sa samuwa gida kamar yanzu. Sai a duba report ɗin da za a kai wa gwamnati, report ɗin da za a kawo shugabannin, shine za a yi amfani a gane kan cewa ai ashe rashin tsaro ko wani abun nan ya taɓa harkan dabbobin nan, ya taɓa mahauta. Sannan mun faɗa a baya kula da su wajen kula tsaron su da dabbobin da kuma masu siyarwa, saboda gaskiya an ka bibiya harkan zaka ga masu siyarwa suna samun wulaƙanta sosai. Wani lokaci dan abun da abin da muka faɗa baya, zaka ga wani asara ce ta zo din, wani kuma wanda aka gane asara ne dole a tsaya mishi, wanda kuma aka gane shi hidima yake yi, zai samu kuɗin mutane da ya yi aure, ya gina gida, ya yi abubuwa da kuɗin mutane, baya duba kawai shi kuɗin mutane ya zama ganima a wajen shi. To saboda haka wa'annan kuma kaga hukuncin shi daban, in an hukunta shi babu wata matsala. Abin da nake gani kenan. Saboda haka kuma in ka duba zaka ga a ta wa'inda suke yankawa ƙananun dabbobi da wa'inda suke wa'innan abubuwa, inda zaka bi ka tattambaye su, ka hira da su kamar da ka ɗauko magana a baya haka, zaka samu wa'innan mutanen in suka zo suka fara ma bayani farashin da ake sayar da wa'innan dabbobin naman yanzu a kasuwa, zaka ga sai mai ƙoƙari ne zai iya sayan kilo 1 na nama. In ka duba.
Kilo a kwanakin baya ina tunanin ana sai da shi 2,300 zuwa 500, yanzu ina ga ya kai naira 3,000.
To ka gani, to kaga kilo 1 naira 3,000, wani talaka ne zai iya sa naman rabin kilo ma 1,500 ko 2,000? Haka sai nama ya zamanto cewa ya fara fin ƙarfin talaka kenan. In dai kilo ya kai 2,700 zuwa 3,000, so shi kansa wanda zai sayar da kilon ba daɗi yake ji ba, saboda an kura kuɗin dabbobin sun zamanto cewa farashin su ya hau. Saboda haka kaga su ma ba za su ji daɗi ba, wanda a baya da akwai abubuwan da dama a harkar fawa ba a damu da su ba. Yanzu kan saniya da Da kayan ciki da na akuya ko na rago, irin waɗannan kayan kamar ga mutane ba su damu da su ba ma. Kayan cikin ba su damu saboda ana ganin cewa naman yana da sauƙi, ba sai ka bi wa'incan ba, sai dai wanda yake da sha'awar irin wa'annan abubuwa. To amma yanzu ya zama to a ta ƙananan dabbobin ma in ka zo siyan su akwai wahala wajen su. In ka je ta ɓangaren ko da ɓangaren wa'innan ƙananan dabbobin, zaka ga da su ne ake ganin ko akuya ko tinkiya za a same su cikin sauƙi, amma yanzu su ɗin kansu sun ɗau uwar ɗaki. Sai dai kawai abin da muke gani ya dace shine dole ne mahukunta su duba ire-ire irin wannan hauhawan farashi da yake faruwa da kuma rashin tsaro da ya daɗa ƙara muna daɗa maimaitawa.
To amma comrade, me yasa a ƙasar nan za ga cewa ba kamar sauran ƙasashe wanda koya farashi ya hau wani lokaci za ga ya dawo yadda yake da, amma ya sha bamban da Najeriya, in farashi ya hau ya hau kenan, sai dai ku ci gaba da sayayya. Me yasa wannan irin abu, wani irin matsala ya haifar ma wannan ƙasa idan ka duba yanayin cewa duk abin da ya sama baya da ƙasa?
Ƙasa.
A wannan mulki ko kuma in ce a wannan gwamnatin, mun ga yadda abubuwa suka ta'azzara, musamman kayan abinci da masu dabbobin da nama, wanda kuma a wata ƙasa ne za ka iya ganin cewa cikin ƙanƙanin lokaci komi kuma ya koma kamar yadda muka saba.
Wallahi, wallahi. Haka. Ya dawo normal.
Wani irin matsala wannan matsala, wani irin abu wannan matsalar ta haifar mana, musamman idan muka duba duk wannan magana da ne ya ta'allaka ne akan rashin daidaiton farashi?
Haka.
Wani irin matsala ta haifar mana, musamman idan muka duba fannin kasuwancin mu a nan gida Najeriya?
Gaskiya akwai rashin kishi ƙasa. Akwai rashin kishin waɗanda suke da ya kamata su sa ido akan wannan al'amarin, ba sa kishin ƙasan kuma ba su damu da ci gaban ƙasan ba. Bai yiwuwa shekara 2 3 ana aunan shinkafa yar da ake noma ta a Najeriya naira 270, amma yanzu ana sayan ta naira 1,000. Naira 1,000 shinkafar da ake noma ta a Najeriya, naira 1,000 mudu ɗaya. Ƙaramin mudu tiya fa kenan, ba irin tiyan da zaka je irin su Bauchi su Plateau suke amfani da shi, ƙananun tiya. Babban kwanon sha wanda tiya ake amfani su Sokoto su Katsina su waye, 2,000 kenan mudu guda. Ba fa foreign rice, ba foreign na gida ba, na gida wanda ake noma.
Na nan gida.
Kaga farashin ya hau, ya hau, ya doubling, ya tripling ma, ya ninka wajen su uku ko su huɗu. Sannan farashin wa'innan kilo na nama da ake magana ana sayan shi 500, 600, 700. In ya hau baka gane sauka. Ya riga da ya hau. Munan kasan idan abu ya hau fa ba dawowa baya, tafiya ake. To sai ka dawo ka duba duk kayayyakin da suke hawa ba sa saukan nan, hawan farashin nan. Shin babu hukumomi ne waɗanda suke kula da wannan sashin? Ansa shi ne Abdulbasi, akwai su. Me suke yi? Suna bibiya ko ba sa bibiya? Ba mu sani ba. Abin da ya bayyana wa al'umma shine
Da suna bibiya da an ga sauyi ai.
To da an ga sauyi. To mu da yanda muke kawo shine menene yake kawo matsalan? Shin akwai cin hanci da rashawa ne? Saboda duk abin da kaga yayi gaba ya ƙi ruwa, to akwai matsala a cikin ta. Menene matsalan ko? Shine cin hanci da rashawa. In har ana tsawatarwa al'umman ƙasa, bai kamata a wahalar da su haka ba. Kana siyan abun naira 200 da mu a Bauchi akwai shinkafan da a Bauchi ake zuwa da zuwa ga su ja yadda ake kiransu, wallahi mutane ba sa cin shi. Naira 100, naira 70, naira 80, naira 100 ake sayar da mudu, za gani ba mai cin shi. Wannan ina gaya maka a wannan shekara bai fi huɗu, shekara 4 zuwa 4 ba, za a ce ma 4 zuwa 5, shinkafa a Bauchi za ka aune shi na tuwo, shinkafan tuwo naira 270, naira 280, 270 na dafawa, yau ya dawo naira 1,000 ake sayar da shi. Kuma a nan har yanzu a Najeriya ake noma, ba wai fa ana zuwa wata ƙasa a nomo a kawo ba ne, a'a, nan cikin gida Najeriya ake noma shi. Dabbobin nan a nan ake haifan su, a nan ake rinan su, a nan suke girma. Ciyawan ƙasan da suke ci, harawan noman da ake na gonaki suke ci, dusan da aka surfe su na gonaki duk shi suke ci. Ba wai zuwa muke China ko America ko Europe mu je mu ɗebo ba, a'a, duk a nan ne. Amma idan ya hau baya sauka. Hawan farashi a ƙasar nan ya zama ma ba a ma damuwa da shi. Babu wata hukumar da zaka ji ta fito tana cewa bata yadda a ɗaga kaza ba. Zaka je ka siye yanzu abin da zaka siye shi a nan, muna sayar da abu iri ɗaya amma farashin ka daban, farashi na daban, kuma kaya iri ɗaya, ba kuma wanda zai tsawatar maka, babu wani abu da zai ba abin da ya faru. Saboda haka mutane suna da ma ƙarfin gwiwansu yanzu, ba su wani tunanin wannan, kowa abin da ya ga dama yake sawa a farashin kasuwa, kuma ba a duba. Kuma ya kamata a ce ana dudduba. Mun sha wannan magana, akwai wasu ƙasashen Afirka wayanda suna da saka ido akan harkar kasuwan ƙasa, wanda duk abin da zai hauro ƙasan sun sani, duk abin da zai taɓa al'umman ƙasan sun sani. Shi fa harkar kasuwa yana tafiya da ita kamfani ta amfana ta ji daɗi wajen sayar da kayanta, su diloli masu kawa su amfana, Shine kamar misalin da muke yanzu, manomi zai amfana, mai sayarwa a kasuwa zai amfana, mai aunawa zai samu cikin sauƙi. Haka kuma saniyar da muke magana akan su yanzu, makiyayi zai samu abinci cikin sauƙi. Idan ya je siyan buhun dusa ba za masa tsada ba, buhun harawa ba za masa tsada, saboda a nan kasan aka noma. To ka je siyan buhun dusa an tsuga ma kuɗi, buhun kowa na wake an tsuga kuɗi, harawa ta yaya saniya ba zai tsada ba? Saboda haka su ma wa'innan 'yan kasuwa ƙananun da ake yi, mai sayar da harawa ya tsada, wa'innan duk aka bi su aka daidaita farashi. Aka dai dole ne dabbobin su yi sauƙi, dole kilon naman nan da ya tafi 3,000 ya sauko ƙasa.
To comrade, ina ga an fara daga mana hannu, ba wai shirin zai kare ba, amma dai a nan zan yi sallama da kai saboda zan so duk wannan bayanin da kai da ma muka yi tare da muka yi ta maganganu, zan so masu kallo su ji da bakinsu, domin a daidai wannan lokaci zan shiga kasuwa domin tattaunawa da wasu daga cikin wayannan masana'anta, saboda masu kallo su ji.
Haka. To insha Allah. Haka. To insha Allah. To.
Kasan masu iya magana sukan ce gani ya kori, saboda mu tattauna da su domin su ji ma wani hali ake ciki, musamman daga wannan sana'a ta fawa.
Gani ya kori ji. Kori ji, haka. Sosai.
Ina matuƙar godiya da kasancewa tare da ni a cikin shirin na kasuwancin mu a yau kamar yadda ka saba.
To alhamdulillah.
To masu kallo, ina ga bari mu je kasuwa mu tattauna da wayannan masu sana'a ta fawa domin ji daga ta bakin su, kuma daga nan ne za mu yi sallama da ku, musamman saboda ganin cewa daga can kasuwa za mu wato ƙarasa shirin. Ku biyo mu don ku ga tattauna mu da wayannan bayan Allah.
Sana'a ta sai da saniya, sunana Muhammadu Rabiu Rafsan. Alhamdulillahi, daga dai sallah zuwa yanzu mun samu sauyi kala-kala a cikin harkar kasuwancinmu. Kaga lokacin sallah ba mu daɗe da fita a cikin cashless ba, muka shigo lokacin sallah. To alhamdulillah, lokacin sallah an samu kasuwa, mun gode wa Allah daga yanayin irin kasuwar da muka samu zuwa yanzu, amma an samu canji sosai saboda shigowa na rashin kasuwa. Gaskiya kamar lokacin da muka samu matsalan cashless ɗin nan, dabbobi sun fi sauƙi a lokacin. Don saboda ba kowa ke da kuɗin zuwa kasuwa ya sayi saniya ba a lokacin. Idan muka je siyowa muna samun sauƙi mu kawo nan. Amma idan aka samu kuɗi ya wadata hannun mutane, to gaskiya abin ya ƙara hauhawa sosai a can kasuwa inda muke sarowa mu kawo nan. A wancan lokacin a bayan kaya 150,000 za ka samu babban sama. Amma yanzu dubun ka 250, wannan sana 150 yanzu baya samun maka sha 250 saboda kuɗi ya wadata hannun mutane. Eh, kaya kaman wannan da yake bayana ɗin nan zai iya kaiwa naira 300,000 a yanzu. Akwai kuma na bayan shi kaman wannan zai iya kaiwa naira 220,000. To daga nan farashi masa ma 150,000, 120,000 ma yanzu haka muna samu, akwai su a cikin rumfana. Eh, gaskiya akwai canji yanayin kasuwancin saboda dabbobi suna yin yawa a kasuwa, don saboda masu gona sukan so su ɗaɗɗaura dabbobinsu a gida saboda kashe kashe ma mutane ɓarna a gona. To lokacin wani kuma da bashi da halin da zai iya cire dabban shi a gida ya kawo kasuwa ya sayar. A lokacin ana samun dabbobin da yawa, amma dai kuma ana samun ƙarancin kasuwa.
Eh, da farko dai salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musa Adamu, kuma ina sayar da nama kwatan Maraba. A gaskiya mu kai ba mu ce sai dai alhamdulillah, saboda kullum kwana maganin ci gaba. Kwastomi suna zuwa da gwaye daban-daban. Kowa na samun kwastomi a sai da naman sa a mutunce, kuma ma sai da nama mai kyau. Mu a nan Maraba dama muna ka manyan shanaye, muna zuwa kaman Bauchi, Maiduguri, Katsina, Jigawa, muna kawo manyan shanaye muna yanka, kuma samun kwastomi. Gaskiya sai dai mu ce mun gode Allah, alhamdulillah. Fara kuma Allah ƙara taimaka mana a ƙasar nan, mun ga ci gaba sosai a wannan sana'a namu, akwai ƙaruwa sosai, komai ya canja ba kamar baya ba. Can lokacin maganar da ba kuɗin na ake ta cashless, harkoki ya yi wuya, ana samu amma ba kamar dai yanzu ba. Amma yanzu dai ga kuɗi ga komai, muna harkar, muna samu na abinci, mu muna ci da iyalanmu da ƴan uwanmu gabaki ɗaya, sai godiya. Eh, gaskiya a ba sauka yanzu, gaskiya can ba mun samu sauƙi, amma yanzu gaskiya kaya sun ƙara kuɗi sosai. A can baya nama masa da nama 2,500 a kilo da 700. To yanzu ma ya kawo mu kanmu ma wani nama mun yanka nama ya kawo 3,000 kuma a gurinmu. Abin ya ƙara kuɗi a kasuwa shanaye. To muna kira gwamnati da inda da a duba yanayin mu mahauta, gaskiya ma buƙatar tallafi, saboda gaskiya harkoki sun shanu sun kuɗi sosai. To kuma samu na gado na ba mu canja ta ba, muna yi muna ko fara mu sun tafi, kuma muna ga canja wani sana'a. Mun tabbata Allah ya kawo canji wata rana. To muna kira gwamnati inda har sun ga wannan al'amarin, wannan magana nawa da nake yi, to.
To su kama ɗauki mu ma wata ma neman gudunmawa daga gwamnati na mutum mu ma 'yan ƙasa muna ba da revenue da yawa, muna ba da revenue a nan gurin. To muna buƙatar tunda Allah ya san wani sanin matsayin muna sana'a, muna ba da revenue, mu ma a taimaka mana, mu ma a taimaka mana mu ma. A sauyi na gama sauyi mu can da can baya da yanzu duk abu ɗaya muke fuskanta cikin saniya. Babu wani sauyi da saniya ta canja can lokacin, yanzu ma ta kai ta karu. A to muna sa ran Allah da gaskiya nama zai sauƙin Allah yadda. A yanzu muna sare da tun daga ruwa sauka alheri ne, ai damuna ne, albarka a cikin ta. To muna fata Allah sa abin da ya sauka mana, amma a yanzu dai bai sauka ba, amma muna hoping in Allah ya taimaka kila bai dan karye nan gaba, amma yanzu gaskiya is still high.
Sunana Abdullahi Hamma Aljafari, yana sai da dabbobi ne, akuya da rago. To gaskiya dai a yanzu kusan kasuwar ya zamto ta ɗan yi scarce, babu ciniki sosai sakamakon rashin kuɗi, wadatattun kuɗi a hannun mutane sosai. Wanda ɗan baya da watanni 2 da suka wuce kasuwan ta kaga ta buɗe sosai. Kusan nan idan ka zo da gama babu dabbobi, kusan guda ɗaya ko biyu ma za a zo ana nema. Amma yanzu kaga yadda gidan yake, kusan a cike yake da dabbobi sakamakon rashin wadataccen kuɗi a hannun mutane. Eh, yanzu abin da yake faruwa a yanzu kenan. To amma dai zuwa lokacin sallah insha Allah muna tsammanin buɗewar kasuwar. A wacce ta wuce alhamdulillah an yi ciniki sosai, babu laifi. To a dai lokacin can lokacin sallah kusan farashin yana da kyau daga gun siyowa zuwa gun da ake sayarwa. To yakan kai za a iya samun 20,000, 17,000, 15,000, abin da ya ƙasa, akuya kenan. Eh, to yanzu kan dai gashi nan 12,000, 11,000, 10,000, 15,000 haka an samu. To bara mu dai bara mu ce sauƙi ba, sakamakon rashin kasuwa ne saka dole su ma ya zamto sun rage. Da a ce akwai farashi a nan, su ma dole zai zamto gida da farashi. To lallai za a iya cewa sauƙi ne, ta wani gurin kuma ba sauƙi ba ne sakamakon tsayawan hada-hada. Lallai mutane ba su shigowa, dan a da za ka iya samun, yanzu za ka iya samun kusan mutum 100 wanda suke saya, amma a yanzu ka gani kusan mutum 20 ma masu saya ga sun yi wahala. To lokacin da aka fara sai dama ruwa, a bisa al'ada gidan ya fi yawan akuya sakamakon Fulani da waya suna da buƙatar su fito da dabbobin wajen su sayar, wajen yin shuka, noma da waye waye, sayan taki haka. So to dama kusan irin wani lokacin takan ɗan yawa, amma ba kamar haka ba. Yawa, madalla.
Sunana Alhaji Abdullahi Usman, malamin yanka na abbatuwan Maraba. Eh, yawan yankan kina ke nufi? To ana iya yanka kamar 200, 200 da wani abu, wani lokaci ma har 300. Wani sallah? O sallah da ta wuce, a sallah da ta wuce kafin sallah ya fi haka. Yakan kai 400, 350. A kuɗin yanka wanda suke biya 120 kowane dabba. To yanzu dai abun ya zama ƙarami saboda yankan yanzu sai a hankali. Eh, saboda abun nan dabbobin ba a kawo su yanzu saboda damuna ne. A memba koko jama'a gaba ɗaya?
Sunana Hamza Dan Azumi, sana'a na sai da nama kuma butcher ne. Eh, alhamdulillahi mun samu soyoyi da dama wanda suke mun Allah godiya cikin al'amuranmu na yau da kullum. Wannan sana'a ta mu sai ƙarin godiya ma Allah a ciki. Duk ba abin da za mu yi ma Allah sai dai godiya. Wannan masana'anta tamu tabbatacciya ce insha Allahu, kuma tana kira ga sauran masu sha'awar shigo ta. Ubangiji Allah ya shigo mana da su da alkhairi, domin akwai alkhairi a ciki. Yana danganta fiɗa, akwai supply, akwai kuma normal price. A ainihin na kasuwa muna shi 300. Yawwa. A shanuwa yana kai 2000, 25, 3000 na kasuwa kenan. Amma no supply shi kuma bayi da adadi. No supply za ka iya ba da 20,000, 30,000 ma. Yawwa, supply kenan ba. Rago supply shi ma za ka iya ba da 2,000, 3,000, 5,000 ma. Eh, akwai bambanci. Yawwa, bambancin abin da nake nufi, shi wannan na gida ne, wannan kuma na kasuwa ne. Na kasuwa ƙayyadajje ne, shi kuma na gida bayi da adadi. Idan ka kawo naka ko nawa ka bayar, kaga baka tunanin cewa an ma tsada ko kuma an maka wani abu. Bukatan ka a gyara maka dai ya fita normal. Yana danganta, muna feɗa kamar rago aƙalla muna feɗa kamar 100 zuwa 150. Idan an haɗa complete rumfan mu, za mu iya feɗa kamar ƙwaya 200 zuwa 250. Asalin gurin awakin mu kenan. Aƙalla za mu kai kusan mu 30 a gurin masu aiki.
Irin adadin dabbobin da muke fedewa a kowace rana, mun samu sauyi sosai ma fiye da da, domin yanayin weather ta damuna ya fara shigowa. Da damuna an fi da rani yin yanka, amma da mukan feɗe kamar 200, yanzu kuma muna feɗe 400 zuwa 350 zuwa 350. Saboda bambancin kenan, domin ana samun kasuwa ci gaba insha Allah, da roƙon Allah kuma da muke ta yi da addu'a a wannan masana'anta tamu, masha Allah.
Barkanmu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci ma yau. Kuma kun ga yadda tattauna mu da wayannan bayan Allah ta kasance, musamman masu sana'a sai da rago, akuya da ma masu sai da nama, kuma inda kuka ji muka taɓa masu sai da shanu da ma masu sai da wato kaji, inda muka tattauna tun daga kan wato yanayin cinikayyar karamar sallah zuwa wannan lokaci da damuna ta fara kawo jiki, inda suka mana irin bayani akan nasarori da ma kalubalen da suke fuskanta musamman a kasuwancin su, inda wasu da dama kuma suka mana bayani tun daga lokacin da aka takaita zirga-zirgar wato kuɗi a ƙasa, wanda a turanci ake kira da cashless policy, wanda da dama suka yi bayani a cewa wannan lokacin sun fi jin daɗin kasuwancin, sai dai kuma dabbobin suna matuƙar sauƙi a wannan lokacin. To ina ga duka duka iya abin da za mu kai a cikin shirin na kasuwancin mu a wannan makon, inda zan ce ku tara da mu a wani mako mai zuwa. Kuma sunana Abdulbasir Tauna, nake cewa huta lafiya, bi salam.